Makarantar Alkuliyatu makaranta ce da ta shahara wajen karantar da haddan karatun Alkur'ani mai girma cikin shekaru 3 kacal. Makarantar da ke Dubeli cikin garin Jimeta a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, fadar gwamnatin jihar Adamawa, tana da tsare-tsare masu mahimmanci da yake taimakawa wajen karantar da ɗalibai haddan Alkur'ani yadda ya kamata, kamar yadda shugaban makarantar Malam Idris Abdullahi ya bayyana.
Kulliyatul Qur'an Yola makaranta ce wacce wato aka assasa ta ba don komai ba sai don matasa, yara masu tasowa su samu dama haddace Alƙur'ani mai girma. So alhamdulillah, muna da tsare-tsare kusan za a ce ɓangarori guda biyu. Don shi Ƙur'ani lallai yana buƙatar karatu ne wanda wato wanda yake buƙatar tsari sosai. Daga cikin tsare-tsaren mu a wannan makaranta shine akwai tsari da muka yi na ganin cewa ya kamata a ce yaro, musamman wanda yake da ƙwaƙwalwa ko average learner misali, wanda wato matsakaici kenan wajen fahimtar karatu. A ce a taƙaice misali a masa tsarin da zai haddace Alƙur'ani mai girma a cikin shekaru guda 3. So wannan tsari alhamdulillah a da mun gwada shi, sannan mun ga kuma mun ga nasara. To yanzu sai muka ce lallai yana da kyau mu wato ƙawata abun, mu mai da shi a tsari na zamani. Kuma yadda muke ganin karatuttuka na boko misali, za a tsara a ce shekara kaza yaro zai yi kaza da sauransu. To lallai Ƙur'ani ya fi buƙatar wannan tsari ɗin. To sai muka tsara cewa idan muka fahimci yanayin ƙoƙari, duk da ka san ɗalibai ko yara kowa da irin yanayin ƙarfin ƙwaƙwalwarsa da sauransu. Sannan kuma karatun Ƙur'ani abin da ya bambanta shi da sauran karatu shine shi karatu ne wanda wato yaro haddacewa zai yi. Ba wai kawai a ce kawai malam ya zo shiga ya karantar ya tafi ba ne. A'a, ana buƙatar ka haddace shi 100%. So kuma wannan hadda ɗin yana buƙatar cognitive domain na yaro ya zama mai yana da abun nan ƙoƙari sosai.
Malam Idris Abdullahi ya ko bayyana irin mahimmancin da haddan karatun Alkur'ani mai girma yake da shi.
In dai har yaron da zai haddace Ƙur'ani a cikin shekara 10, to mu a matsayin mu na tsoffi wanda mun karantar a firamare a ɓangaren bokon kenan, mun karantar firamare da dai karantarwa kala kala mun yi shi, mun san duk wani abu da ya shafi curriculum. So muna ganin cewa curriculum na junior classes ɗin nan tabbas za a iya summarizing nasu, yaro kan in dai za a yi shi constantly, a yi shi a bisa tsari mai kyau, to a cikin shekara ɗaya da kaɗan yaro zai iya kammala wannan karatu ɗin. So kaga kenan sai idan yaron da kenan ya saba da haddace Ƙur'ani mai girma, ƙwaƙwalwan shi ya buɗu, to wannan abubuwa ɗin da kuma kana kawo masa su bai zai zama masa matsala da sauransu ba. So wannan dai.
Malam Idris ya bayyana irin ci gaba da makarantar ke samu wajen karantar da yara karatun Alkur'ani da ma sauran darussan littattafan addinin Musulunci.
Alhamdulillah, wannan makaranta dai tana da tarihi da yawa. Muna da graduates, kamar last our graduation da muka yi shine a December 31st na 2023. Mun samu ɗalibai guda 12 wanda Allah ya ba su nasarar haddace Alƙur'ani. Ga wanda muna sa rai kuma a wannan shekara ko shekara na gaba, insha Allah muna ganin watakila a samu fiye da ko kuma ninkin haka ɗin su haddace insha Allah. Wannan shine.
Ya kuma kira iyaye da su ƙara ƙaimi wajen tura yaransu makaranta domin koyon haddan karatun Alkur'ani mai girma.
Ne a ƙasan Hausawa suka ce wai bishiya tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. So ni gaskiya a irin wannan zamani da muke ciki, idan muka kula wato tarbiyya wani abu ne wanda yake da wahala, musamman irin societies namu. To gaskiya irin waɗannan abubuwa ɗin ana son gaskiya son samu a ce yaro tun yana tasowa farko ya. Don abin da ya sa mun karantar Ƙur'ani kusan fiye da shekara 10 muna yi. So based on experience da muke gani sai muka cewa to duk yaron da ya girma misali ya zama na gane yan rayuwa yanzu abun yana ba shi wahala, kuma ba wahala ba ne. Na san wani rayuwa, na san wani yaron sai ya je sana'a ya tashi da sauransu, bai da ma lokacin karatu. Wani zaka ba shi karatu bai da lokacin da ya haddace. To amma irin waɗannan yara ɗin, misali yaro daga shekaru da tsarin da muka kawo nan, yaro shekara 10, 11 ko wani irin sun gama firamare haka. So za ka samu na farko dai ka san irin matakin suna yawanci ba wani sana'a suke ba. So gaskiya ina ba iyaye shawara irin wannan shekarun gaskiya duk abun da kake so yaron ka ya tashi a kai, to a wannan lokacin za ka ɗora shi.
Kawo yanzu dai makarantar ta Alkuliyatu ta yaye ɗalibai da dama, musamman ma waɗanda suka haddace Alkur'ani mai girma a cikin shekaru 3.